أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin rushewar manaran masallaci. Ga abin da Shabir Gani a Nablus ya fassara cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 413, babi na 12, babi na 11, babi da yake magana akan a masallaci da mihrabi da manara da majalisan zikiri. Yake cewa duk wanda ya mafarkin manaran masallaci ta rushe, to lallai wani mutum wanda yake baya da wani daraja sosai kuma ya bar mutane, baya cikin ahlus sunna wal jama'a, zai rasu a wannan yankin. Kuma mai yiwuwa ƙila wani mutum ne wanda yana kiran mutane zuwa addinin Allah, ƙila shi ne zai rasu. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga ya faɗo daga manara kuma ya shige rijiya, to in yana da daula za ta tafi. Kuma mafarkin shi yana nuna cewa zai yi aure da wata mace, amma kuma za a sallaɗa shi a kanta ta, watan a taƙaice a ta cin ubansa. A yi haƙuri, ba zagi ba ne, yabo ne, ma'ana kambama abu ne. Ko kuma zai samu wata mace wanda za ta yi ta ciwo bashi, ko kuma a same ta mace ce mai kyau amma tana da addini, amma tana da tsiwa. Idan mutum yana da ilimi na watan kaman za a iya cewa watan kamar engineering, kuma ya ga ya je har wajen manara mai girma, kuma manaran an yi ta ne da me? An yi ta da itace, kuma ya ga ya yi kiran sallah a kai, to lallai haƙiƙa zai samu ɗaukaka ne da shugabanci, al'amuransa za su kai duk inda baya tsammani. Amma sai mai ilimin likitanci, sai mai ilimin watan kamar watan ƙere-ƙere da sauransu. Mutane suna bibiyar wannan tasha tamu, amma abin da za mu ba su shawara su ci gaba da bibiya, don mai yiwuwa wasu abubuwan a kowane irin babi bayanin yana da faɗi da tsawo da ba za mu iya yin bayani da shi a lokaci ɗaya ba. Wannan babi na rushewar manara da maganan masallaci da gina masallaci da wasu abubuwa irin wannan suna da bayani da yawa, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a tashoshinmu na Fassarar Mafarki TV da kuma Magani Media TV, a ɗauki lambobin da muke sa a editing. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.